الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوتي في الله، nasihan mu a yau shine yi ƙoƙari ka ribanci lokuta. Ba wani abu mai tsada a cikin rayuwa kamar lokaci, domin idan lokaci ya rige ya wuce, to shikenan, wannan lokacin ka yi hasaran shi har abada. Kowane wuni ya wuce, abin da yake yana kusantar da mu ga kabari, yana nisantar da mu ga duniya. Don haka kada mu shagaltu da ayyukan da muke wurare daban-daban, mu ɗauki lokaci don sanin kyaukyawan hanya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga cikin abin da ke taimaka ma mutum wajen neman ilimi da neman guzuri shine kyaukyawan abokai. Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya yi misali a cikin hadisi, abuta da mutumin kirki, sai ya ce kaman kana tare da mai ɗauke da turare, ko ya saka ma turaren, ko shi ya sa ka samu ƙamshi, ko ka amfana da ƙamshin turaren da yake ɗauke da shi. Amma mugun aboki sai ce ka nafhil kir, kamar mai zuga zugin wuta, ko dai ya ainihin ƙona wutar ta ta ƙona jikin naka, ko kuma wani abu ya ƙona na ƙauri ka ji ba daɗi. Zama tare da mai zuga zugin wuta kenan. Ɗan uwa na musulunci da imani, za mu maka takaitacciyar kisa zama tare da mutanen kirki. Sai mu kalli Ashabul Kahf. Kowa ya sani, ɗan uwa na musulunci da imani, cewa kare shine dabbar da Allah ke ba da mummunan misali da kare, amma mu diba karen Ashabul Kahf ya samu daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala da harshen shi Subhanahu wa Ta'ala shi ya fara cewa kalbuhum. Mala'ika Jibra'il ya ɗauko daga Lauhul Mahfuz ya ce wa kalbuhum. Aka zo Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kalbuhum. Sahabbai suna karanta Alqur'ani, wa kalbuhum. Mu'minai suna karanta Alqur'ani, wa kalbuhum. Alkalbu harafi guda uku, kafun, lamun, ba'un, lada 30 da kire wannan sunan wannan kare. Me ya bashi wannan daraja? Abuta da mutanen kirki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa kalbuhum basitun zara'ihi bil wasid, karensu ya shimfiɗa wato ainihin zara'i ne a cikin farfajiya ta wannan kogo. Ha Allah na sifanta kwancin wannan kare. Yi ƙoƙari ka yi abota da mutanen kirki, ka ziyarci wurin da ake yin karatu, ka nemi ilimi. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.